To Allah ka shiryar da mu, kuma Allah ka ƙara mana imani. Allah kar ka sa mu tsoraci kowa in ba kai ba. Allah ka ƙara mana imani. Jama'a, takbir! Jama'a, mu kabbara ma Allah. To alhamdulillah, a daidai wannan lokaci zan gayyaci wakilin shugaban majalisar malamai namu na ƙasa, Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya turo mana shi a wannan babban ƙasa ta Nijar, a kuma wannan babban birnin tarayya, domin ya zo ya gabatar da waɗannan karatuttuka a wannan ƙasa, a wannan gari. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya lankwanta masa alkhairi. Wato shine a Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Kafin isowar malam, ina farin cikin gayyatar Alhafiz Ismaila Shehu Gwadon Gaji, magajin Faffa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara albarka. Allah ya ba malam nasara, Allah ya lankwanta musu alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kyakkyawan sakayya. To ai an kawo sai ka ɗan dawo can gefen.
To ai, je ka kawai. Je ka kawai.
Ya yi tsawo? Ai za ka.
Ai ba ma sai yana ba.
Bismillah.
Ya yi dai.
Ya yi.
Zo, zo. Ya yi.
Ya yi.
Ai ba masu kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما تشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله؟ بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته. أإله مع الله؟ تعالى الله عما يشركون.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a 24 ko da 5 ko da 6 ga watan Safar, hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan anguwa mai tarin albarka, ƙofar wannan makaranta mai tarin albarka, Madrasatu Ulumul Qur'an, wacce babanmu, malaminmu, shugabanmu yake jagoranta, Malam Shi'itu, Allah ƙara masa lafiya, a cikin wannan gari mai albarka na Niamey, helkwatar mulki na Jamhuriyar Nijar, a cikin wannan yanki namu na Afirka, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya tagammadahu Allah bi rahmati, babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi tagammadahu Allah bi rahmati, iyayenmu na haihuwa da malamanmu da suka tama masu malam aiki waɗanda suka gabace mu, Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Rayayyu daga cikinsu da mu kuma, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Muna addu'a ga babanmu, malaminmu, shugabanmu, jagoranmu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakin malam na biyu Fadilatu Sheikh Dalhatu Abdullahi Abubakar Kantana, da shugaban ƙungiya da daraktan agaji da shugabanninmu na nan Jamhuriyar Nijar, tun daga ƙasa har wannan jiha mai albarka ta Niamey, wanda ɗan uwa malaminmu Sheikh Suleiman Mamman da cabinet nashi, majalisar gudanarwa da agaji suke jagoranta, da mu almajiransu, Allah ka hada mu gidan aljanna, Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. Wato wannan bawan Allah Malam Muhammadu Rabiu Dan Juma ya gabatar mana da wa'azi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya masa wannan aiki da ya yi a cikin mizani. Al'umma duk duniya babu abin da ke karya zuciyar ɗan adam irin Alƙur'ani, babu abin da ke canza ɗan adam irin Alƙur'ani. Ya ba mu kissar Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu an kan waƙa da ta faru da shi na shirin da ya yi na kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya fito gidan yan uwarsa, Sayyidina Umar suna da majalisa majalisa da suke zama. Bai wuce wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam direct ba. Ya je majalisarsa ta farko, bai samu kowa ba.
Ya tafi majalisarsu ta biyu, bai samu kowa ba. Ya tafi ta uku, bai samu kowa ba. Ya ce, to da zaman banza gwara aikin kishiya. A wannan lokacin da kafirai da musulmai suna zuwa su yi ɗawafi a Ka'aba, Sayyidina Umar ya wuce Ka'aba zai yi ɗawafi. Yana zuwa Ka'aba sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kabbarta sallah, ya ce, ga gogan can. Sayyidina Umar ya fara ɗawafi, daidai inda ya zagayo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, bai so manzon Allah ya gan shi, sai ya shige Qatar, wannan yadin na bangon Ka'aba, sai ya laɓe. Yana laɓewa sai ya ji manzon Allah na karantawa a cikin sallah, fala uqsimu bima tubsiruna.
فلا أقسم بما تبصرون.
Sayyidina Umar dan Khattab yana jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, fala uqsimu bima tubsiruna, ba sai na rantse da abin da nake gani ba. Shi kuma Sayyidina Umar yana ba da amsa cikin zuciyarsa yana, oho dai, ni dai baka ganni ba. Sai annabi ya biya ayar gaba.
وما لا تبصرون.
Annabi ya karanta wa ma la tubsiruna, ya ce ba sai na rantse da abin da bana gani ba. Yace a'a, wannan wani irin mutumi ne? Sai annabi ya karanta aya gaba.
إنه لقول رسول كريم.
Innahu da qawli rasulin karim, ai wannan maganar wani manzo ne mai karamci. Yace a'a, wannan wani irin mawaki ne? Da bayan ce mutumin nan waƙa yake. Sai annabi ya karanta masa aya gaba.
وما هو بقول شاعر.
Amma kuma
قليلا ما تؤمنون.
Sayyidina Umar na magana a zuciyarsa, Alqur'ani na bashi amsa. Annabi na cewa wa ma huwa bi qawli sha'ir, ai maganar ba ta mawaki ba ne, amma qalilan ma tu'minuna, yan kaɗan ne suke imani. Yace dama an ce mana boka ne. Sai annabi ya karanta aya.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya ta gaba, wala bi qawli kahin, ai maganar ba ta boka ba ne, amma kalilan ma tazakkaruna, yan kaɗan ne masu wa'azuwa. Sai ce wai wannan wani irin littafi ne? Sai Alqur'ani ya ce
تنزيل من رب العالمين.
Allah ya ce tanzilun, wannan littafin saukakke ne, min rabbil alamin, daga ubangijin halittu gabaki ɗaya. Ku ce Allahu akbar. Ranar Sayyidina Umar bai kwana ba sai a cikin addinin musulunci. Ya ku yan uwa al'ummar musulmi, samahatu Sheikh Malam Muhammad Rabi'u ya yi mana wa'azi akan haɗarin shirka, amma da dama daga cikin wannan al'ummar sun faɗa tsumu-tsumu cikin shirka, wallahi ba su sani. Abu Darda, je ka duba Adabul Mufrad, hadisi ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda yake cewa awsani habibi sallallahu alaihi wasallam bi tis'in, masoyi na farin jakada, mai gidanmu, shugabanmu, jagabanmu, na kan gabanmu, Annabi Muhammad ya mun wasilci da ababe guda tara. Annabi yawa Abu Darda wasiya ta farko ya ce usika Allah tushrikanna billahi shay'a wa in quti'ta aw hurrikta. Yace ina maka wasiya, kar ka sake ka hada Allah da wani auren bauta, ko za a daddatsa ka ko za a kona ka, ka bauta wa Allah wahdahu la sharika la. Kar ka hada Allah da wani auren bauta. To ana ta maganar shirka, amma wallahi mutane da dama ba su san mecece shirka ba, su san mecece shirkar ba. To ita shirka kashi-kashi ce, sai ka zaɓi wace kake yi. Ba dole ka zaɓi wace kake yi. Idan baka cikin waɗannan kaso na shirka da zan ambata, to Allah ya tserar da kai, kuma Allah ya tserar da mu gabaki ɗaya. Akwai shirkul mahabba, shirka ta soyayya. Ka tasa wani ƙato ko ƙatuwa ko wasu ƙattai, kana son su fiye da son Allah, fiye da son Annabi Muhammad, shirka ne. Ko uwarka ba a so ka so ta fiye da Allah, ko ubanka ba a so ka so shi fiye da Allah, fiye da Annabi Muhammad. Ballantana wani saboda lalacewa, shi gaba ɗaya soyayya shi akan 'yan dambe ta ƙare. Idan ya dinga lissafo maka 'yan dambe, ƙato a tuɓe da layu na shirka a hannunsa, yadda ci ƙato ɗan uwansa ya sumar da shi, ko yadda ci ƙato ɗan uwansa ya kashe shi, to shi kaji nashi gwanayen. Dan faɗa min sunan na Nijar.
Na? Ba ji ba. Ishaq, Ishaqa. Ka ji wani bajimin ƙato ne wanda yake dukan ƙattai. Ishaq, Ishaqa. Isaka. Bala'i. Kaga bai haddace sunan annabin Allah ba, amma ya haddace sunan Isaka, wanda zai iso ma da hannu kenan. Wani kuma musibar shi gaba ɗaya akan ƴan ƙwallo ne. Ba wani ɗan ƙwallo na Liverpool tsinanniya wanda bai san sunansa ba. Ba wani ɗan ƙwallo na Real Madrid watsatsiya wanda bai san sunansa ba. Ba wani ɗan ƙwallo na La Liga wanda bai san sunansa ba. Ba wani ɗan ƙwallo na wata jam'iyyar kowa, Barcelona tarwatsatsiya, wanda bai san sunanta ba. Ba wani ɗan ƙwallo ɗan Arsenal wanda bai san sunansa ba. Kuma abun baƙin ciki da ban haushi, ya san albashin da ake biyan kowa, kuma bai da ko sisi a cikin kuɗin. Wani lalacewarsa gaba ɗaya fa akan mawaƙa ne. Rayuwarsa gaba ɗaya soyayya shi kawai waƙar Indiya. Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Kai baka iya karatun Alƙur'ani ba, ka ƙarar da soyayya ka ga mawaƙa. Wani soyayya shi akan ƴan rawa ta ƙare, wani soyayya shi akan ƴan fina-finai. Kai, saurara ka ji abin da Alƙur'ani ya ce: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
والذين
والذين آمنوا أشد حبا لله.
ولو يرى الذين
ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Me zai faru a lahira? Idh tabarra'a alladhina taba'u wa ra'aw
الذين من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Allah ya ce,
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
idan sun shiga. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa minan nasi, daga cikin mutane, wasu ma a Yamai. Wa minan nasi, daga cikin mutane, wasu ma a Nijar. Wa minan nasi, daga cikin mutane, wasu a Najeriya, a Najeriya ma wasu a Zaria, wasu a Kano, wasu a Sokoto, wasu a birnin Kebbi, wasu a Gwadon Gwaji. Man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda suke riƙon wasu koma bayan Allah a matsayin kishiyoyin Allah. Me suke? Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Wallazina amanu, su masu imani, ashaddu hubban lillah, suna tsananta soyayyar su ne ga Allah. Walau tara allazina zalamu, da a ce waɗanda suka yi zalunci za su gani da idanunsu, idh yarawna al'azab, lokacin da Allah zai nuna musu azabarsa, me za su ce? Annal quwwata lillahi jami'a, da su ce dukkan wani ƙarfi yana ga Allah gabaki ɗaya. Wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Hankalinka ba zai tashi ba ka mutu kana shirkar san wani sai kiyama ta tsayi. Idh tabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u, yayin da waɗanda aka so fiye da son Allah da na manzan Allah, waɗanda suka bi su ta soyayya, za su barranta ga waɗanda suka bi su. Wa ra'aul azab, su ga azabar Allah ido da ido, wa taqatta'at bihim lasbab, sannan kuma dangantaka ranar za ta yanki. Wa qala alladhina taba'u, waɗanda suka bi waɗanda ba Allah ba, ba manzan Allah ba, Za su dora da cewa law anna lana karratan, da ma a dawo da mu duniya, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu barranta gare su kamar yadda suka yi baran-baran da mu. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Kamar haka ne Allah ke nuna musu asarar ayyuka da suka yi idan sun shiga wuta. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Allah ya ce ba za su taba fita daga cikin wuta ba. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Ya ku bayin Allah, shirka ta biyu ita ce shirku da'awa, shirka ta addu'a. Jama'a, wa ke azurtawa? Jama'a, wa ke talautawa? A wurin wa ya kamata mu nemi arziki? Jama'a, wa ke ɗora ciwo? Jama'a, wa ke warkarwa? Idan ciwo ya same ka, wurin wa ya kamata ka nemi lafiya? Jama'a, wa ke ba da haihuwa? Wa ke hana haihuwa? In kana neman haihuwa, wurin wa ya kamata ka nema? Jama'a, wa ke rayawa? Wa ke kashewa? Wallahi duk wannan siffar ta Allah, idan ka nema wurin wani Allah ka yi shirka. Wa man adallu mimman yad'u min
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce wa man adallu, waye mafi bata, mimman yad'u min dunillahi, fiye da wanda zai bar Allah ya roƙi wani Allah, man la yastajibu la, wanda ba zai taba amsa maka ba, ila yawmil qiyamah, har ranar tashi alqiyama, wa hum an du'aihim gafiluna, kuma asali ma abin da kuke roƙon su, su gafalallu ne. Wani wurin ya ce in tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Allah ya ce in tad'uhum, idan kuka roƙe su, kuka kiraye su wanda ba Allah ba, la yasma'u du'aakum, Allah ce ba za su ji roƙonku ba, ba za su ji kiranku ba, walau sami'u.
لو سمعوا ما استجابوا لكم.
Allah ya ce walau sami'u, wallahi ko sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba, dan mai amsawa shine Allah. Wa yawmal qiyamati.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Wa yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su yi baran baran, za su butulce, za su kafirce wa tarayyar da kuka da su da Allah. Wala yunabbi'uka.
ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai baka labari fiye da masanin labarin, shine Allah subhanahu wataala. Kai, duk wanda zaka roƙa ba Allah ba, ƙato ne dan uwanka. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayin Allah kwatankwacin ku ne, suna ci kuna ci, suna sha kuna sha, kuna kashi suna yi, suna fitsari kuna yi, kila ma nasu yafi naku zarni. Allah ya ce fad'uhum falyastajibu lakum.
فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce fad'uhum, ku kiraye su, ku roƙe su, falyastajibu lakum, su amsa muku, in kuntum sadiqina, in sun kasance masu gaskiya. Alahum arjulun
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Am lahum a'yunun.
أم لهم أعين يبصرون بها.
Uku. Am lahum adhanun. Mu je.
أم لهم آذان يسمعون بها.
Qul ud'u.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah ya ce alahum arjulun yamshuna biha, ba su da gababun da suke tafiya da su ne? Jama'a, suna da gababu ko ba su da shi? To dan me zaka je ka nemi ƙato ya biya ma buƙatar ka? Am lahum aydin yabtishuna biha, ko ba su da hannayen da suke shimfidawa ne? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, ba su da idanun da suke kallo da shi ne? Am lahum adani yasma'una biha, ko ba su da kunnayen da suke sauraro ne? Allah ce qul ud'u shuraka'akum, ku kira abokan tarayyar naku, summa kiduni fala tunzirun. Ya ku bayin Allah, shirka ta uku ita ce shirkun da'a, shirka ta biyayya. Ka kama bin wani gadan-gadan, shi ba Allah ba, shi da ba Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ba. Saki kowa ka kama Allah. Annabi Muhammad ya ce la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Duk wanda bai bi Allah mai girma da ɗaukaka ba, ba abin sa, ba a yi masa biyayya, ba a yi masa da. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yi wani abin halitta da'a biyayya wurin saba wa Allah. Ku saki kowa, ba mai yi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Arziki kake nema, fabtagu inda Allah rizqa.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Fabtagu inda Allah rizqa. Jama'a, ku nemi arzikin ku a wurin Allah. Ba wani boka da ke ba da arziki, ƙarya ne. Shi yayi arzikin mu, shi yayi arzikin mu, ƙarya ne, wallahi ƙarya ce. Ku saki kowa ku kama zul jalali wal ikram. Waye malamin duba? Me zai duba maka banda ƙarya? Taurari ne kwara 16 ana ramma. Duk wani mai buga ƙasa a duniya ƙaryarsa taurarin nan 16: Kausaji, Lahika, Rayya, Bayana, Ɗariƙi, Kabala, Kharij, Humra, Inkis, Nasar, Kharij, Iskafi, Ijtima'i, Naqiya, Iskafi, Ijtima'i, Kausaji, Lahika, Rayya, Bayana, Ɗariƙi, Kabala, Kharij, Humra, Inkis, Nasar, Kharij, Iskafi, Ijtima'i, Nasar, Dakila, Mabduwa, Maktuwa, Naqiya, Naqisi. Daga Zariya nake. Ƙarya ce kawai. Jama'a, ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai wa? Na rantse muku da Allah, gobe wani jikin shi zai gaya mai, amma yana wurin wa'azin nan bai san zai dako ba. Kuma kun san da me za a buge shi? Wallahi da kuɗi. Gobe wani za a mai dukan arziki. Gobe wahalar wani ta ƙare in Allah ya kai mu. Allah ya sa ni. Gobe in Allah ya kai mu, wani zai ci duka, amma ka san na me? Na ruwan sama. Ruwa zai ba shi kashi inda ba wurin fakewa. Allah ya sa ba ni ba ne. Gobe wani zai ci duka na me? Wallahi na 'yan sanda. Allah ya sa ba ni ba ne. Gobe wani zai samu lafiya, gobe wani zai kamu da ciwo, gobe wani zai mutu, gobe za a haifi wani, gobe wani zai daina yayin wayar shi, a goben wani zai ta murna yana kiran waya, jama'a na sake waya. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a, mu kiyaye Allah. Allah ba abokin wasan mu ba ne. Kana daga kanka sama, ka kalli sama da kyau, ka san wanda ya gina ta bai cancanci a haɗa shi da wani ba. Dan uwa, kana taka ƙasa ka ji ta daram, kai ka san wanda ya halicci wannan ƙasar bai cancanci a haɗa shi da wani ba. Jama'a, waye shugaban ƙasar Nijar? General Abdulrahman Tchiani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Nijar ba za ta rukun mushi shi kadai ba. Na rantse muku da Allah, dole sai an samu ministan shari'a ya ɗan riƙe mai nan, sai an samu ministan kuɗi ya ɗan riƙe mishi nan, sai an samu ministan lafiya ya ɗan riƙe mishi nan, sai an samu ministan tsaro ya ɗan riƙe mishi nan, sai an samu ministan walwala da jin daɗi ya ɗan riƙe mishi nan, sai an samu ministan ilimi ya riƙe mishi nan, sai an samu ministan noma ya riƙe mishi nan. Amma Allah shi kaɗai wahdahu la sharika la. Idan baka san ya yake ba, la ta'khudhuhu sinatun, gyangyaɗi bai ɗaukar Allah, ballanta na bacci. Billahi allazi yau sai cani ya kwanta, kaji na ce ma wallahi, sai ne baccin bai ishe shi ba, amma ya ce ba zai bacci ba. Wannan siffa ce ta wa? Ta wahidul qahharu. Allah ba abokin wasan ka ba ne. Tun da kaga Allah bai ɗaga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafa akan maganar shirka ba, ba wani ɗa da wata mata ta haifa a duniya da Allah zai ɗaga masa kafa. Ba a yi ba fa, ba kuma za a kuma irin Muhammadun Rasulullahi ba. Tun da Allah ya halicci duniya har tashin kiyama, kai har bayan tashin kiyaman ma babu irin manzon Allah, wanda Allah ya gwama sunansa da nashi. Dole idan ka ce la ilaha illallah, me mahaɗinta?
To ka je ka duba la ilaha illallah, adadin haruffan da ke cikin la ilaha illallah su ne za ka samu a Muhammadun Rasulullah. Amma Allah ya ce wa manzan Allah, haƙiƙa mun yi wahayi gare ka, kai Annabi Muhammad. Mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka zo gabaninka, kai Annabi Muhammad. Wani malami sai da ya tattara annabawan gaba ɗaya a cikin wasu baitoci. في تلك حجتنا منهم ثمانية من بعد عشر ويبقى سبعة وهم إدريس هود شعيب صالح وكذا ذي الكفل آدم بالمختار قد ختموا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. A cikin وتلك حجتنا منهم ثمانية من بعد عشر, sai da Allah ya jero annabawa su 18 ne Allah ya ce?
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم.
Ya suke?
أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce الذين آمنوا, lalle waɗanda suka yi imani da Allah وحده لا شريك له, ولم يلبسوا إيمانهم بظلم, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba. الظلم هنا الشرك. أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Waɗannan amincin Allah ya tabbata a gare su kuma su shiryayyu ne. اللهم اجعلنا من المهتدين. Sai Allah ya ce:
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Allah ya ce وتلك حجتنا, wannan kalmar ta la ilaha illallah, آتيناها إبراهيم على قومه. Allah ce mun bai mutanen Annabi Ibrahim ga mutanen, mun ba Annabi Ibrahim ga mutanensa. Lokacin Annabi Ibrahim mutanensa cewa suke la ilaha illallah Ibrahim Rasulullah. Ita wannan la ilaha illallah ita ce hujjar Allah. Allah ya ce ne a gaban نرفع درجات.
نرفع درجات من نشاء.
Allah ya ce muna daga darajar wanda muka so. Ba kai ka isa ka daga kanka ba. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. Duk mai neman wata ɗaukaka, gaba ɗaya ɗaukaka tana hannun wa? Tana hannun Allah. Shi yasa ɗan uwa, duk abin da kaga Allah ya yi ka sallama ka miƙa wuya. Da Allah ya ƙaddari General Abdulrahman Tchiani shine shugaban Nijar, akwai wani da ya hana shi ya zama? To miƙa wuya mana, sallama. نرفع درجات من نشاء. Allah yana ɗaga darajar wanda ya so. إن ربك
إن ربك حكيم عليم.
إن ربك, lalle Ubangijinka, حكيم, Allah gwani ne, عليم, kuma shi masani ne. Mun samu annabin Allah ɗaya, Annabi Ibrahim, sai ya ce
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Allah ya ce muka yi baiwa ga Annabi Ibrahim da ɗa Ishaqa shine na biyu, wa Yaquba shine na uku.
كلا هدينا.
Allah ya ce dukkan su mun shiryar da su.
ونوحا هدينا من قبل.
Ai وهدينا نوحا من قبل, mun shirya da Annabi Nuhu tun gabani shine na huɗu. ومن ذريته.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
ومن ذريته, daga cikin zuriyarsa Dawud akwai Annabi Dawud shine na biyar, wa Sulaiman na shidda, wa Ayyuba na bakwai, wa Yusufa na takwas, wa Musa na tara, wa Haruna kun ji cikon na 10. Sai Allah ya ce:
وكذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce وكذلك نجزي المحسنين, kamar haka muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. Ban na 11.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Wa Zakariya shine na 11, wa Yahya na 12, wa Isa na 13, wa Ilyasu shine na 14. Sai Allah ya ce:
كل من الصالحين.
Allah ya ce dukkan su suna cikin bayin Allah na ƙwarai. Ba ni na 15.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Wa Isma'ila na 15, wa Yasa na 16, wa Yunusa 17, wa Lutan shine cikon na 18. Sai Allah ya ce:
وكلا فضلنا على العالمين.
Wa kullan, Allah ce dukkan su, faddalna alal alamin, mun fifita su akan talikai. Duk wani halitta da ka sani a bayan ƙasa bayan wa'annan guda 18 ɗin yake.
Amma suna da iyaye.
ومن آبائهم وأزواجهم وذرياتهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Wa min abaihim, daga cikin ubanninsu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, babu azwajihim. Yawa, wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim, daga cikin ubanninsu ba komai, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wa ikhwanihim, da yan uwansu. Sai Allah ya ce wajtabainahum, mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun shirye da su hanya madaidaiciya. Shine malam ya ce waya baqa sab'atun wa hum, akwai ragowar guda bakwai. Can ba Allah sabo 18 ba, to su waye guda bakwai? Idrisu 19, Hudu shine cikon na 20, Shu'aibu 21, Salihu 22, Zulkifil 23, Adamu 24, bil muhtari qad kutimu, da zababbe Annabi Muhammad. Kun ji cikon na 25 dukkan su. Sai Allah ya ce zalika hudan.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Zalika hudallahi, wannan shari'a ce ta Allah. Allah ne ya zaɓe su, Allah ya shiryar da su, ya hadi bihi man yasha'u min ibadi, yana shiryar da wanda ya so daga cikin bayansa. Dan an samu waɗanda suka gansu ba su yi imani da su ba, an samu waɗanda suka yi magana da su ba su yi imani da su ba, an samu waɗanda suka haifi wasu daga cikinsu ba su yi imani da su ba. Domin shiryar tana hannun wa? Allah. Kai ma da Allah ya turo ka wurin wa'azin nan, wallahi shiryar waye? Da Allah ya ga dama da yanzu kana wurin rawan bori, ana kada garaya, gwara gwangwan gwara gwangwara gwara gwangwan gwara gwangwara, kai kada kana tsaye ba borin kawo ba, kuma kana rawa a gefe. Amma da Allah ya shirye da kai, yanzu kana ina? Kana wurin wa'azi, kana jin qala Allahu qala Rasulullah. Zalika hudallahi, wannan shiriya ce ta Allah, ya hadi bihi man yasha'u min ibadi. Allah na shiryar da wanda ya so daga cikin bayansa. Duka zuwa 25 din, sai Allah ya ce
ولو أشركوا حبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa la washraku, dukkan su 25 din da a ce za su yi shirka, Allah fa ya san ba za su yi ba. La habita anhum ma kanu ya'maluna. Allah ce da na ɓata duk abin da suka kasance suna aikatawa. Sai kai bakin banza, bakin wofi a yamai, za ka yi wa Allah shirka, Allah ya ƙyale ka? Who are you? Man anta? Waye kai? Kai ka saki kowa ka kama Zul Jalali wal Ikram. Shi ke da haƙƙin abauta masa a sama, shi ke da haƙƙin abauta masa a ƙasa, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Allah ba shugaban ƙasa ba ne, ballantana ka ce yana da vice, mataimakin shugaban ƙasa, babu shi. Allah ba shugaban ƙasa ba ne, Allah ba gwamna ba ne, ballantana ka ce yana da deputy. Kuma Allah ba chairman ba ne, ba kuma monitor ba ne, ballantana ka ce yana da assistant wanda zai taimake shi. Wahdahu la sharika la, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. To yan uwa, mun ji shirkul mahabba, yan uwa, mun ji shirkul da'a, yan uwa, mun ji shirkul da'awa. To akwai shirkul asghar, shine ka yi ibada don burge wani ko don ba wani haushi. Ita ake kira arriya, yi don burge wani. Wallazi nafsi biyadihi, wa'azin nan in ba don Allah nike ba, aikin banza ne, asara lokaci na na yi. Ana ramba jan bakin nan, in ba don Allah kai ba, kai aikin banza. Agaji ta wani kwama gida sai ka ce sarkin makafin ya mai. In ba dan Allah kai ba, kai aikin banza. Qul anunabbiukum bil akhsarina a'mala.
أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Ulaika allazina
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Karshe. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ce kul ga ya musu, Hal nunabbi'ukum bil khasarina a'mala, bana ba ku labarin waɗanda suke asara ayyukansu. Ka zo za ka yi sallah, wai za ka yi sallah don ka burge mutane, kana wani takura kanka, Allahu akbar. To sai wace siffa ce ta munafukai masu yi don wasu su gani? Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum.
المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Har ma
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafukai maza ko mata, yukhadi'una Allah wa khadi'uhum, suna ganin suna yaudarar Allah, Allah na mayar musu da yaudarar su. Wa idza qamu ila salah, duk sanda suka tashi dan su sallah, qamu kusala, za su miƙe suna masu ganda, suna masu kasala. In ma za su yi sallar, yura'una nas, za su yi dan mutane su gani, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai yan kaɗan, ba su ambatan Allah sai yan kaɗan. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi, mu yi dan Allah, mu nemi yardar Allah, mu saki kowa mu kama Allah. Wallahi ba wanda ya isa abin da Allah ya ce za ka samu ya hana ka. Kuma duk abin da Allah bai baka ba, duk duniya ba wanda ya isa ya baka. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin.
يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
وما يمسك.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma, ba abin da Allah zai buɗe wa bayi na taskar rahamarsa, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe. Jama'a, da Allah ya raya mu, akwai wanda ya isa ya kashe mu? Akwai wanda ya isa? Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Duk kuma abin da Allah ya riƙe bai baka ba, duk duniya akwai wanda ya isa ya baka shi? Akwai wanda ya isa? Jama'a, ku saki kowa ku kama Allah. Annabi ya ce wa Abu Darda: usika alla tushrikanna billahi shay'a wa in qutita aw hurrikta. Ko za a daddatsa ka, ko za a kona ka, kar ka sanya wa Allah kishiya, kar ka sanya wa Allah kishiya. Abdullahi ibn Huzafah as-Sahmi, Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan wafatin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ansha lifanci, ya tura Abdullahi ibn Huzafah as-Sahmi ya je wa sarkin Rum wa'azi. Yana zuwa sarkin Rum ya ce mishi: kai, don Allah riƙe wa'azinka, zan raba ƙasa ta biyu, ka ja rabi in ja rabi, zan raba dukiyar baitul mali biyu, ka ja rabi in ja rabi, amma wa'azin nan bashi. Abdullahi ibn Huzafah as-Sahmi ya kalle shi ya ce: kai, law a'taytani jami'a ma tamliku wa jami'a mulku al-ard ma raja'tu an dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yace idan zaka bani duk abin da ka mallaka, in zaka bani duk mulkin duniya, ya ce ba zan canza wa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: kai, ka san ina ka zo kuwa? Kai ka san ina ake kira Rum kuwa? Ka san suwaye mu? Sarkin Rum ya sa aka kama Abdullahi ibn Huzafat as-Sahmi, aka dinga gana masa azaba. Da an tambaye shi sai ce: ma raja'tu an dini Muhammadin. Ya ce wallahi ba zan canza akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wata rana sarkin Rum ya sa aka je aka dora shi akan dutse, can ƙololuwar dutse, ya ce a gangaro da shi. Za a gangaro da shi, ya ce ya ce ma raja'tu an dini Muhammadin. Ya ce wallahi ba zan canza wa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karshe sarkin Rum da ya fahimci kafiyayye ne, yana da istiqama, ba za a haɗa kai da shi a shirka ba, sai ya turo wata kyakkyawar yarinya don a samu Abdullahi ibn Huzafa ya zina da ita, ko za a samu ciki, a samu jarumi irinsa. Gashi an ɗaura Abdullahi ibn Huzafa ta sa'ani, da ta matso wurinsa ya matsa, da ta matso ya matsa, da ta matso ya matsa. Saboda ƙarfin imaninsa sai da aka zo last bus stop, Inda ba halin inda zai ƙara matsawa, tana taɓa jikin Abdullahi ibn Huzafa ta ƙone, ta ƙone. Kai, sarkin Rum da ya auna ya ga ƙarfin imanin Abdullahi ibn Huzafa ta Sahami, sai ce a kwance shi. Aka kwance shi. Sai ce ina so ka sumbace ni, idan ka sumbace ni zan sake ka. Sai ce ai ni ba zan taɓa sumbatar wanda ba musulmi ba, ba zan taɓa sumbatar wanda ba musulmi ba. In ko kana so in sumbace ka, sai in zaka mun alƙawarin duk wanda ka kama ka ɗaure shi zaka sake shi. Ya ce ne maka alƙawari, kuma su Larabawa daga cikin baiwar da Allah ya musu ba sa saba alƙawari. Abdullahi ibn Huzafa Sahami ya sumbaci sarkin Rome, shi kuma ya kwance mutanen da ya ɗaure. Shine bayan ya dawo sai da na Umar ya ce haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'asa Abdullahi ibn Huzafa Sahami. Ya ce haƙƙi ne akan kowane musulmi ya sumbaci Abdullahi ibn Huzafa Sahami. Ya ku bayan Allah, yau mutane suna shirka saboda neman mulki. Wanda sa shi ya zina da mamaciya gawa, sabuwar gawa za a sa shi ya zina da ita, an suturta ta, an kai ta gidanta da gaskiya, ya je ya tone kabari ya zina da gawa saboda neman mulki. Wani a sa shi zina da mahaukaciya saboda neman duniya. Wani a sa shi ya binne dabba da ranta. Dubi yadda mutane suke gulumboto, suke shirka. To ɗan uwa, tsaya ka ji kwantena ta masifa da bala'i da Allah ya tanaza wa mushrikai. Ɗan uwa, tsaya ka ji katon katon na bala'i da masifa da Allah ya tanazar wa mushrikai. Ɗan uwa, tsaya ka ji package dozin dozin na bala'i da Allah ya tanazar wa mushrikai. Idan kana so ka ga mutumin da ya tarkato wa kansa zunubin da ba zai iya ɗauka ba, ka samu mushriki. Wa man yushrik billahi faqad iftara.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wa man yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, faqad iftara isman azima, hakika ya kiran wa kansa zunubi mai girma. Allah bai taɓa halittar wani laifi da ɗan adam zai yi wanda Allah ya tara masa tarin tulin zunubi irin shirka ba. Kai, in kana so ka ji rusasshe, watsatse, tambaɗaɗɗe, barbaɗaɗɗe, samu mushriki. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i.
يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wa man yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, fa ka'annama kharra min as-sama, kamar wanda aka rikito da shi daga sama. Ba fa wai saman bene ba, ba saman bishiya ba, ba saman gida ba, saman Allah. Tsakaninmu da sama ta ɗaya tafiyar mil miliyan 94 ne, mil miliyan 94. A rikito da kai daga sama, fata khutafuhu tayru, tsuntsaye su caccake naman kasi kace-kace da kai, auta hawi bihar rihu fi makanin sahih, ko iska ta wurgar da kai wani wuri mai nisa. Dan uwa, kuna so ku ga dan wuta ido da ido? Na'am. Kuna so ku ga wanda Allah ya wa alƙawarin wutar direct entry? Innahu man yushrik billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
Lahira a wajen uwa.
ومأواه النار.
Allah ya kare mu.
وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu, yanda lamarin yake, man yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana shirka ga Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai shiga aljanna. Ita aljanna ba ta mushrikai bace, ba ta mushrikai bace. Wa ma'awayhun nar, makomarsa wuta. Wa ma lizalimin min ansar, azzalimai ba su da wanda zai taimake su. Kun san su waye azzalimai? Mushrikai.
Ya bunayya la tushrik, wa iza qala Luqman.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wa idh qala Luqman libnihi, ka ambata lokacin da Luqman al-Hakim yake gaya wa ɗansa, huwa ya'izuhu, yana masa wa'azi, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana, kar ka haɗa Allah da wani. Inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Jama'a, kuna so ku san zunubin da Allah bai yafewa? Jama'a, kuna so ku san zunubin da Allah bai gafartawa? Shine shirka. Dan shine ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah ya ce inna Allah, lalle shi Allah, ka ga ko kafirai in sun tashi wa suke cewa abin bautansu? Allah. Wallahi tallahi kafirai ma da kansu suna kiran Allah ne suke bauta mawa. To inna Allah, shi Allah na gaskiya, la yaghfiru, bai gafara, an yushraka bihi, ga duk wanda ya mutu yake shirka da shi. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk zunubin da ba shirka ba, ka dan taba ya ƙaryarka, Allah zai yafe maka. Eh, ka dan watsa makwabcinka shara, in Allah ga dama sai ya yafe maka shi, sai Allah ya biya shi da lada. An kira sallar isha'i, an tada iqama, an yi raka'a farko da ta ƙarshe, kana nan kana chatting, amma ne kafin ka kwanta kai, Allah ya ga dama zai gafarta maka. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafarta kuma bayan abin da ba shirka ba, shi ma liman yasha, ga wanda Allah ya so. Ta yi kana cikin waɗanda Allah bai so ya gafarta musu ba. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya mutu yana shirka ga Allah, hakika ya ɓaci bata wacce take mai nisa. Dan uwa, ka rufa wa kanka asiri, ka kadaita Allah da bauta kawai, shine zaman lafiyarka, shine zaman lafiyarka. Ana rama idan kana karanta Alqur'ani, umarnin farko da Allah ya fara saukarwa a cikin Alqur'ani akan tauhidi ne, kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Hanin farko da Allah ya fara yi a cikin Alqur'ani gargaɗi ne akan shirka, kada a sanya wa Allah kishiya, kada a haɗa Allah da wani auren bauta. Kaf suratul Fatiha: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ba umarni. Ka ɗauko suratul Baqara, ayoyi 286 a Warshu, ba inda Allah ya fara umarni sai akan maganar tauhidi. Me Allah ya ce, Alaramma?
بسم الله الرحمن
Umarnin zaka ba mu.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم.
Dalili.
لعلكم تتقون.
Wannan shine umarnin farko a cikin Alkur'ani, kuma Allah bai fara da mala'iku ba, dan ya san ba za su haɗa shi da wani ba. Kuma Allah bai fara da aljanu ba, da su aka fara? Da mutane. Me Allah ya ce? Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ina mutanen suke? Ko ba mu da yawa? Ya ayyuhan nasu, ba yawa a yamai?
Ba su da yawa ba.
Ba su da yawa. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani abin bauta. Allazi khalaqakum, jama'a, wa ya halice mu? Wallazina min qablikum, wa ya halice wanda suka zo gabanin mu? La'allakum tattaquna, dan mu ji tsoron Allah. Wannan bautar fa ta ta Allah Ita ce dalilin aiko manzanni gaba ɗayansu. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce wa laqad, haƙiƙa, ba'athna, mun aika, fi kulli ummatin rasula, a kowace al'umma mun aika mata manzo. Me ya saƙon manzon? An ibudu Allah, a bauta wa Allah, wajtanibu tagut. Kullu ma yu'badu min dunillahi fa huwa tagutu. Duk wanda ba Allah ba, in dai za a bauta masa, ya sunansa? Ɗagutu ne, ɗagutu ne. Kai, sanadin halittar ka dan ka kaɗaita Allah da bauta ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ba mu halicci jinsin aljanu da mutane ba, illa liya'budun, ai illa liyuwahhidun, sai dan mu kaɗaita Allah da bauta. Duk annabawan nan da Allah ya aiko, saƙonnin da suke gaya wa al'ummar su kenan. Wa ila adin akhahum.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Me Allah ya
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah ya ce wa ila adin, zuwa ga adawa masu bala'in ƙarfin nan, akhahum huda, mun aika musu dan uwansu annabi Hudu. Me yake cewa? Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da wani abun bauta ku ba bayan Allah. Dan kara da karan mutanen nan fa, wa ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Ya ce musu?
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah ya ce wa ila samuda, zuwa ga samudawa. Ka kusan su saboda tsabar girma, Allah da kansa ya ce allati lam yukhlaq mithluha, ai photocopy su ma Allah bai halitta ba Musa. Kun ga girman nan nawa? Kun ga yadda Allah ya ce ɗin nan? To a cikin jariran samudawa ni bakwai ne. Araba. A cikin jariran samudawa, to irin su ne waɗanda aka haifa irin wata 7 ɗin nan, kyamusassu, busassu, ramammu. To yanzu dan Allah, uwar da za ta ɗauke ni in sha nonon ta, kai kuma ya girman ta yake? Suna wani gari a Nijar, wai Damagaram. To su ma samudawa akhahum Salih, Allah ce mu aika musu dan uwansu annabi Salih. Me ya saƙon sa? Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta koma bayan Allah. Ana ramma mutanen annabi Shu'aibu, wa ila Madiyana.
إلى مدين أخاهم شعيبا.
Ya ce musu?
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah ya ce wa ila Madiyana, zuwa garin Madiyana, akhahum Shu'aiba, mun aika musu dan uwansu annabi Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abun bauta koma bayan Allah. To dan me zaka je ka kama wani wanda bai amfanar da kansa ba, ballantana ya amfane ka, bai cutar da kansa ba, ballantana ya cutar da kai? Sake shi, kama wahidul qahhar, shine Allah. Shi yasa hanin farko a Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ce mene? Fala taj'alu lillahi
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Hani ne Allah ya hana mu, ku saki kowa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kamun kafa ba a so ka kama kafa da kowa. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila.
يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ina mutanen Yamai masu imani? Ko ba ku da yawa? Ya ayyuhal ladzina amanu, Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ittaqullaha, mu ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, mu kama kafa mu nemi wasila zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi, mu yi jihadi a hanyar Allah, la'allakum tuflihuna. Tabbas wannan la'allan litahqiqi ce, za mu rabauta. Allahumma ja'alna min al-muflihina. Wasiyar Annabi ga Abu Darda'i ta biyu: wala tatrukanna salatal maktuba muta'ammidan, faman tarakaha muta'ammidan faqad bari'a minhu dhimma. Kar ka sake ka bar sallar farilla da gangan. Duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, kaman ya cire musulunci a wuyansa ne. Da an wayi gari ka daina sallar farilla, ka mutu. Domin ba abin da ya raba mu da arna sai me? Sai sallah. Al'ahdu bainana wa bainahum as-sala. Abin da ya raba mu da su shine mene? Sallah. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa duk mutumin da ya saka sallah a gaba, duk mutumin da ya sa sallah a gaba, to ya kwantar da hankalinsa. Man dawama ala salawatil khams, duk wanda ya dawama yana sallolin nan guda biyar, dan uwa, fil jama'a, a cikin jami'i, a'tahu Allah ta'ala khamsu khisal, Allah zai maka kyautan abubuwa guda biyar. Yurfa'u anhu dhiqul aish, duk mai kiyaye sallah Allah zai raba shi da kuncin rayuwa. Wa yurfa'u anhu azabul qabr, duk mutumin da ke sallah akan lokaci ba shi ba azabar kabari. Wa yu'ta kitabahu bi yamini, za a ba shi littafinsa a hannun dama. Wa yamurru ala sirati kal barqil lami, zai wuce kan siradi kaman walƙiya. Wa yudkhilul jannata bighairi hisabin, sannan zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ya ku bayin Allah, Sayyidina Usman dan Affan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: man hafiza salawatul khams li waqtiha, duk wanda ya tsara salloli biyar akan lokacinsu, Allah mad akramahu Allah bi tis'i karamati, Allah zai karrama shi da karamomi tara. Abu na farko, an yuhibbahu Allah, Allah zai so shi, wa yakuna badanahu sahiha, Allah zai baka lafiya a jikinka. Duk wanda yake so ya samu ingantacciyar lafiya ya kiyaye sallah. Wa tahrusuhul mala'ika, Allah zai sa mala'iku su dinga tsaranka. Wa tanzila wa yadhhar ala wajhihi sima'u salihina, Allah zai sanya kwarjinin mutanen kirki a fuskarka. Wa yadhharu wa yulina Allahu qalbahu, Allah zai sanya maka imani a cikin zuciyarka, Allah zai tausasa zuciyarka. Wa yamurru ala siratil mustaqim, za kuma ka wuce kan siradi wanda yake madaidaici. Wa yunjiyahu Allahu minan nari, Allah zai tserar da kai daga shiga wuta. Wa yunzilahu Allahu fi jiwaril ladzina la khawfun alaihim wa lahum yahzanuna, Allah madaukakin sarki zai saka ka yi makwabtaka da mutanen da babu tsoro a tare da su, babu bakin ciki. Na uku, Annabi ya ce wa Abu Darda'i: wala tashribanna al-khamra fa innaha miftahu kulli shar. Kar ka sake ka sha giya, ita ce mabudin dukkan wani sharri. Banda shan wiwi, banda afa ƙwaya, yan uwa, banda shan kurkura, banda shaƙe, banda shan sigari, banda shan sholisho, duk wani abu na maye. Annabi ya ce kullu muskirun, dukkan wani abin da za ka sha ya sa ka maye giya ne. Wa kullu muskirun haramun, duk abin da za ka sha ya sa ka maye, shan sa ne haramun ne. Na huɗu, Annabi ya ce wa ati walidayka, ka bi uwarka, ka bi ubanka. Idan baka har kurkura, billahi allazi la ilaha illa huwa, yawwa, ka bi babanku, ka bi babanku, ka bi dadinku, ka bi mother ɗinku. Yawwa, in Bature ne kai, wato dads da moms ɗinka. Allah ya ce wa ati walidayka wa in talaba, in ji manzan Allah, wa in talaba minka an takhruj min dunyaka lahuma fakhruj lahuma. Idan iyayenka sun nemi ka fita daga ni'imar duniyar da Allah ya baka su su shiga, fita ka ba su wuri, dan baka da kamar su, baka da wanda ke da matsayinsu. Kuma iyayen nan ko da ba musulmai ba ne, Allah ce kai musu biyayya, ka musu da'a. Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, Mahaifinsa Azara ba musulmi ba ne, amma saboda biyayya ga mahaifinsa, magana yake da babansa cikin mutunci da daraja da girmamawa. Yana magana da babansa yana "Ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u, dan me kake bautawa abin da bai ji, wala yubsiru, abin da bai gani, wala yughni anka shay'a, ba zai wadatar da kai da komai ba. Ya abati, inni qad ja'ani min al-ilmi, ya babana, hakika ya zo min na ilimi, malam ya cika abin da bai zo maka ba. Fattabi'ini ka bini ahdika siratan sawiya, zan shirya da kai hanya madaidaiciya. Ya abati, ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bauta wa shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati, ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun min arrahmani, ni fa ina jiye maka tsoron azabar Allah ne rahama, fatakuna lishaytani waliya. To yau an wayi gari ya'ya sun koma iyaye, iyaye sun koma su ne ya'ya. Wai kai kana da kuɗi, ka fi ƙarfin ka je ka gaida iyayenka, sai dai iyayenka su zo su gaishe ka. Don ubanka za ka haifi ubanka, ɗan da ka haifa, billahi lazi a dashi ka zuba. Ba kana ganin kai ka fi ƙarfin ubanka ba, wallahi sai yayanka sun fi ƙarfinka. Kai kaɗai ka fi ƙarfin ubanka, kai kuma jarrabawa da Allah zai aiko maka, yayanka ne gaba ne za su fi ƙarfinka. Ku dubi yadda wasu suke walakanta iyayensu mata, suke tozarta iyayensu mata, suke gaskantar da iyayensu mata. Uwarka kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Duk Yamai in ana lissafin kyawawa sai an sa babanku. Masu kuɗi sun zo neman aurenta, ta ce nobody sai babanka. Masu mulki sun zo, ta ce no one but sai babanka. Kyawawa yan uwanta sun zo, ta ce bata musu ba sai babanka. Sojoji sun zo, yan sanda sun zo, duwal sun zo, to malaman sun zo, ta ce sai babanku. Ran da ta samu cikinka, tun daga samun cikinka kyan take ta raguwa, hancin ta ya buɗe, idon ta ya zaro, kafafu su kumbura, halitta ta gaba ɗaya ta canza. Wata idan bata ci ɗata ba, bata da kwanciyar hankali, shine gauta. Wata sai ta lashi ƙasa hankalinta zai kwanta. Wata sai ta ji zarnin fitsari sa'an nan za ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta. Akwai matar da za ta wuni tana shan manja saboda fitina ta ciki. Akwai mai cin gawayi. Na rantse da Allah, akwai matar da na gani sai an yanka dabba ta lashi jini hankalinta zai kwanta saboda musiba na ciki. Amma yau budurwarka ta fi ta daraja. Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi ya ce ma adraktu ummi fa abarruha, ya ce ban riski mahaifiyata ba ballantana in mata biyayya. Amma alƙawarin da na ɗaukan wa Allah, walakin la asubbu ahadan fa yasubbuha, ni wa Allah alƙawari har in mutu ba zan zagi uwar wani ba ballantana ya zaga mun babata. Kaji wanda suka san darajar iyaye. Aka ce wa Imamu Shafi'i dan me? Ya ce ta ji yunwa dan ni in ƙoshi, ta yi ƙazanta dan ni na samu tsafta, ta shiga kunci dan ni ne farin ciki, ta yi rashin lafiya dan ni na samu lafiya, ta jahilci saboda ni in samu karatu. Kai uwata ta halaka saboda ni in rayu. Hal jaza'ul ihsani
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Ai ba sakamakon kyautatawa jama'a sai ne sai da kyautatawa. Shi yasa duk inda Allah zai ambace su a Alqur'ani, Allah cewa kawai yake a kyautata musu, shine zaman lafiya. Ina za mu samu wannan? Wa iza akhadna mithaqa bani
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
Uwa da uba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, mun saurari wa'azin musulunci a bakin Sheikh Alkali Abubakar Salo Zaria. Saboda haka yan uwa, sai a sanarwoyi waɗanda muke ɗauke da su. Na farko, akwai wa'azi wanda za a gabatar gobe.
Ma'ana muhadara da za a gabatar a masallacin Gidan Leda, Grand Marché kenan, wanda wannan muhadara ta shafi maza, sannan kuma za a fara ne bayan sallah azahar, wanda su masallacin suna yin sallah ne ƙarfe 1 da minti 10. Saboda haka da an yi sallah azahar za a fara wannan muhadara. 'Yan uwa, Allah ya ba da ikon halarta. Sai kuma karatu wanda za a gabatar da dare, ma'ana wa'azi kenan wanda za a yi da dare, za a yin sa ne a nan masallacin Alhaji Yusuf Mai Karo, wato masallacin Sahaba kenan na can wajen École Kware ko Cité Député. To saboda haka sai a yi ƙoƙari a halarta. Sannan kuma malam yana nan bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. To sai ya je cinq, sai ya je ta biyar kenan. To sai ya je cinq, insha Allah na sai ya je cinq, sai ya je cinq. An dai gane ai kawai. To shikenan. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna muna, kuma Allah ya kai mu insha Allah. Malam kuma yana tare da mu har zuwa ranar Landi bi idnillahi ta'ala, zai ci gaba da karantar da mu a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah ya datar da mu. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة.